Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin Islama, mun zauna a wannan waje domin taɓa nasiha cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Mun zauna za mu tashi cikin Ƙur'ani yana da sura 114. Wannan sura da za mu fara ita ce sura ta 96 a cikin Alkur'ani. Bayan malam ya mana ƙira'a ta Alkur'ani, za mu ‘yan taɓa wannan ainihin wato surori. Allah ya haɗa mu da albarkarsu, Allah ya ganar da mu ma'anonin abin da za mu karanta, Allah sa wannan abu ya zama ainihin wato duniyar mu da lahirar mu ya mana amfani, Allah sa Qur'ani ya cece mu. To gashi, to malam bismillah ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaiɗan jefaffe daga rahama ta Allah. Ba shaiɗan ba rahamar Allah da hi da dukkan jama'a sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi ar-Rahman ar-Rahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da sunan Allah shine Ar-Rahman, mai rahamaniya am wadda ta haɗa kowa da kowa, wa rahimiya kas da kuma rahimiya wadda ba kowa sai mumine gobe alkiyama za su hige ta. Allah sa mu cikin ta.
سورة العلق مكية وهي 20 آية. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga suratul Alaq ita ce ikira ko? To nan za mu tahi yan uwa, sai mu ɗan daure mu ba da aron kunnuwanmu, ba daɗin abin za mu baje, mu yi ƙoƙari mu ɗauki ma'anoni. Allah ya ba mu taimakon fahimtar abin. To wannan sura tana da ayoyi guda 20, a wata ƙira'a kuma ayoyinta guda 19 ne. Bismillahir Rahmanir Rahim.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
To wannan sura ‘yan uwa, malam ya karanta ta zuwa aya 5 shine kumsa, wadda aka faɗa cewa sadruha ila ma lam ya'lam, farkon wannan sura zuwa ma lam ya'lam ɗin nan awwalu ma nazzala min alquran, farkon abin da ya sauka kenan cikin Alqur'ani. Wannan kuwa wa zalika bi gari Hira'in, ya faru ne a kogon Hira. Hadisi ne ma na annabi ko, rawahul Bukhari. Wato ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yayin da yake zuwa nan kogo iya zama shekarunsa suka cika 40, sai ya zamanto rana irin ta Litinin kuma watan Ramadana ya tsaya. Yana wannan guri sai niyya zai fito da niyyar ya dawo gida, saboda ruwa da yake zuwa da shi salken ruwan ya ƙare, dibinin da yake zuwa ya ƙare. To mu kalli abin kamar muna nan aka yi. Sai ga ma'aiki ya taka zai fito, sai ji an yi kira. Shine ya duba gabar, yamma, kudu, arewa, bai ga mai kira ba. Yayin da ya daga kansa sama, sai ga mai kiran nasa iya tahowa tsakanin sama da ƙasa zaune kan wata kujera. Ashe wannan rana ce Allah ya turo masa mala'ika Jibril da waɗannan ayoyi guda biyar. Yayin da ya zo ga ma'aiki ya ce, "Abashir ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana Jibrilu, anta Rasulullahi." To yayin da ya samu annaba, abin da ya fara gaya masa ya ce, "Ikira, yi karatu." Ma'aiki ya ce, "Ma ana bi ƙari, inni ba mai karatu ba ne." Sai haka ya kama kafaɗar ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya ce, "Hatta balaga min jihad, sai da na ji wahala." Sai kuma cewa, "Ikira, yi karatu." Ma'aiki ya ce, "Ni ba mai karatu ba ne." Sai kuma kama kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da gumi ifita, saboda Allah ya ce masa, "Inna sanulqi alayka qawlan saqilan." Yayin da wannan ya faru, a na uku ya ce, "Yi karatu." Sai ya ce, "Me zan karanta?" Sai ya ce, "Ikra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bai bar shi ba sai da ya zo kumsa. Ma'aiki ya ɗake waɗannan ayoyi, sai ya taho gida iya sauri. Yayin da ya zo shiga gida, sai ya riƙa faɗin cewa ga iyalinsa Khadija ummul muminina, yake ce mata, "Zammiluni, zammiluni, dasiruni, dasiruni, laqad kashitu ala nafsi." Sai ta ga yaya haka kullum zai je ya dawo kalau, amma yau ya dawo kamar mutumin da zazzaɓi ya same shi, sallallahu alaihi wasallam. Ta tambaye shi me ya faru, Yake ce ba ban ma sani ba abin da ya same ni nan, yake ganin ko ma shedan ne, saboda abin ya bashi mamaki, sallallahu alaihi wasallam. Sai take cewa yanzu abin kana ganin sa? To yayin da manzo Allah za ta zauna kusa da ma'aiki, an ce ta dan ja rigarta sai gorin ta bayyana. Ma'aiki shi ce na daina ganin sa. Ta ce kwantar da hankalinka, mala'ika ne, da aljani ne ba zai kaucewa tsareci ba, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce kuma kai irinka Allah baya tozarta ku. Sai ta faɗi ta ce abashir fala wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ta ce ina ma albishir, irinka ba sa walakanta duniya da lahira. Sai ta faɗi wasu halaye guda biyar wadda duk mai yinsa zai zauna lafiya. Ta ce kaga kai a rayuwarka innaka latasilar rahim, mutum ne mai sada zumunci, sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, mu riƙa ɗaukar irin wannan, mu riƙa daurewa muna zumunci, a riƙa biya karabatu, yan uwa su riƙa jin daɗin zama da kai. A riƙa daurewa ko da ba abin ko ba abin, a riƙa daurewa ana zumunci ta kowace hanya. Ta ce innaka latasilar rahim wa tasdiqal hadis, kai mutum ne in za ka yi magana sai dai gaskiya, baka taɓa ƙarya ba. Wa tahmilil kalla, kana bai wanda bai da shi, kana ɗaukar nauyin jama'a. Wa tuquddaifa, kane baki hidima. Kaji mala mai yanzu bakin ma wani baya son su. Wa takasibul ma'dum wa tu'ila ala nawaibul haqq. Yayin da ta faɗa mar waɗannan abubuwa guda biyar, ta ce amma zo mu je gurin ɗan uwana Warqata ɗan Nawfal ibn Abdul Uzza. Ta ce zo mu je gurinsa. Aka je gurin wannan dattijo ya ma makance. Ta ce ya ammi isma amin ibn akika, saurari abin da ɗan ɗan uwanka zai gaya ma. Sai wannan dattijo ya ce wa ma'aiki ma tara ya bana aki, me ka gani? Alaihi salatu wa salam ya ce na ga kaza, na ga kaza. Sai ya ce zalikan namusul ladhi nazzalallahu ala Musa, wannan namus ne wanda ya sako wa Annabi Musa a zamaninsa. Sai yake mamaki, yake ice cewa leta ne hayyan, ina ma ina da rai tsufa bai zo ba ka bayyana gare ni lokacin da jama'a za su kuntata maka, in taimake ka taimako mai ƙarfafa gwiwa. Annabi ya ce za a kuntata min? Yace ba wanda zai zo da gaskiya irin taka sai an kore shi daga jama'a, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko ya faru tunda makan nan ta gagara a zamanin, sai da ma'aiki ya umarci sahabbai su tafi zuwa Habasha wajen Najashi. Ta kai ma'aiki ya tafi Ɗa'ifa, i kuma dawowa nan ma zama i gagara, har aka hijira zuwa Madina. To a nan dai wannan shi ne farkon sauka cikin Alkur'ani. Daga nan sai ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, sai Nun, sai Fatiha. Daga nan Qur'ani kuma yana zuwa kaɗan kaɗan har tsawon shekara 23 ana kawo shi gwargwadon buƙata. A wanda ya fara ba da gaskiya da ma'aiki a duniya matarsa, sai Ababakar Siddiq wallazi ja'a bi siddiqi wa saddaqa bihi, sai Sayyidina Ali, sai Zaidu. Yau mu ma duk taron nan gashi mun samu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ya sa mu shiga aljanna tare da su. To shine wannan sura za ta gaya mana kaɗan daga abin da za mu fahimta.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halicci halittu.
خلق الإنسان من علق.
Wanda ya halicci al'insan mutum min alak, daga gudan jini. Asalin mani ne ya zama jini, jini ya zama tsoka, fakasaunal izama lahama.
اقرأ وربك الأكرم.
Yi karatu, kaji takidi akan nada kenan, takidi ne akan lil awwal na farko. Ana magana dai lalle yin karatu wajibi ne gare mu. To Allah ba mu fahimtar abin. Kuma Allah ya ba mu na tsoron Allah. Yi karatu, wannan ya nuna lalle a musulmi ba a yarda da jahilci ba, ba kuma a kafa hujja da jahilci. Ya kamata ga malamai a sadaka mu riƙa zuwa makaranta, mu san ilimin mu na addini, mu san kuma ita kanta rayuwar duniyar ma tukun. Yauwa, sannan ko mu san Allah, dan ba mu san Allah ba tukunna. Mutumin da bai san kansa ba ma tukunna, ai yana da jan aiki. Wanda kuma ta hanyar ilimin nan gashi nan makiyan suka danne mu, aka ce yi karatu. Yauwa, saboda haka sai a dage yan uwa, ko me zaka karanta ka je ka karanta. Sha'anin addinin ne, lamarin Alkur'ani ne, lamarin wani sha'ani ne, boko ne, a je a yi, zai amfani. Sai dai an ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, yi da sunan Ubangijinka, ma'ana ka yi da kyakkyawan niyya, ba don cimma wata buri naka na sai ka samu kaza sai ka yi kaza ba, a'a, ka yi domin Allah. Ka yi domin ka tsire da mutuncinka. Saboda haka Allah ya ce yi karatu, wa rabbukal akram, Ubangijinka mai karamci. Allah akwai karamci, saboda karamcinsa ne ma yake cewa ya ayyuhal insan, ya kai il insanu, ma garraka bi rabbikal karim, me iya dare ka gabarin Ubangijinka mai karamci, ka kama duniya wacce ba ta da karamci.
Duk karamcin mutum ai bai kai karamcin Allahu ba. Saboda haka muna ji dai ana mana maganar ilimi, yan uwa. Saboda haka sai mu ta ƙoƙari ƴaƴanmu mu ai ƙoƙarin ilimantar da su, ai a ba su tarbiyya. Haka iyayenmu mata, haka mu kanmu, a zamanto muna da kyakkyawar manufa, yan uwa, ba a riƙa rayuwa mara dalili mara ma'ana ba. Karatun nan kuma kowane iri kai, tunda akwai hadisin Annabi. Huzaifatul Yamani ya ce sahabbai suna zuwa su tambayi Annabi alkhairi, ni ko in na zo sai dai in tambayi sharri, ba dan na aikata ba. Ice makafatan an yi darka ne, tsoron kada sharrin ya riskan, in na gan shi na sanya zan kauce masa. Ka ji faran ma, ashe komai ma a je a karanta. Eh, komai ya zamanto kai ba bigidaje ba ne. Na'am.
الذي علم بالقلم.
Allah shine ya sanar rubutu da alƙalami, domin an ce abin da Allah ya fara halitta, in ji malamai, alƙalamin kudura. Wasu malaman suka ce ruwa Allah ya fara halitta, saboda Allah ya ce wa kana arshihu alal mai. A to kasan nan da muke kanta ai da ba ita, ruwan ne. Eh, to shine Allah yake ba mu labari, shi ya fara halitta alƙalamin kudura. Yace yi rubutu, ya rasa me zai rubuta, sai bakin ya tsage. Allah ya ce rubuta komai. Shi ne ya kama tar duk abin da zai faru farkon duniya har kiyama, sai da ya gama gaba ɗaya. Har zaman nan namu da adadin wanda zai zo gun da sunanmu da shekarunmu duk sai da aka rubuta. Kaga sai yau muka zauna. Kaga ya nuna alƙalami guda uku ne: akwai alƙalamin kudura, akwai alƙalami na mala'iku, kiraman katibin ya alamuna ma tafa'aluna. Mu ma muna da alƙalami ko? Wasiƙa za ka yi, rubutu za ka yi, kana da rubuta, hanyar ilimin kenan. Kai shiru, amma ƙwaƙwalwa da Allah ya baka kana gane me kake rubutawa. Da wani zai ɗauka kuma zai iya fahimtar wannan. Allah ya girmama ɗan adam ta hanyar ilimi. Shi yasa ya ce allama allazi allama bil qalam. Sai dai a tarihi wa awwal man kadda bihi Idris alaihi salam, farkon wanda ya fara rubutu da alƙalami annabin Allah Idris.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Allama al-insan, Allah shine ya sanar jinsin mutum, kowa da kowa kenan. Malam ya alam qabla ta'limihi, abin da bai sani ba kafin da. Kaji malam, da shiriyar da littattafan da sana'o'i duk ba mu san su ba a da, ba mu san su ba. Saboda haka in ka iya tuƙi daga Allah ne, bakanike ne kai daga Allah ne, kasuwancin nan da ka kware akai daga Allah ne, ilimin boko ne daga Allah, balle Alqur'ani shine ya sanar da kai. To tunda aka baka wannan fahimtar, amana aka baka, ka ɗauki dama ka bi Allah da ita, ka ji tsoron Allah. Eh, saboda haka Allah shine yake sanar mutum abin da bai sani ba. Shi yasa ya ce wa Annabi Adam wa allama Adam al asma'a kullaha, kuma ya gaya ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya ce wa allama kama lam takun ta'lamu wa kana fardullahi alayka azima. Saboda haka duk abin da ka sani daga Allah ne, daga Allah ne. Malami Allah ya kira kansa musabbibul asbab, amma in Allah bai baka fahimta ba, duk ƙoƙarin malami ba za ka gane ba. Yanzu roƙon da za mu yi Allah a wannan aya, Allah ganar da mu abin da mu gane shi ba.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Kalla, haƙƙan gaskiya ne, innal insana, Allah ya ce kaga mutum, la ya daga, yana da ɗagawa, yana da ƙoƙarin ya ƙetare dokokin Ubangiji.
أن رآه استغنى.
An ra'a nafsahu istagana, dan ya ga ya wadatu bil mali, da dukiya. Wa nazala fi Abu Jahal. Malamai sun ce wannan aya ta sauka ne akan Abu Jahal.
إن إلى ربك الرجعى.
Lalle ku arruja'a, makomarka tana ga Allah, ya insanu, ya kai wannan ba mai kafircewa, mai ƙoƙarin ka koma ka karya dokar Ubangijinka. Arruja'a, makomarka tana ga Allah. Takawiful lahu fa yajazu dagi, tsoratar da shi ake cewa za fa a saka da abin da kowa ya aikata.
أرأيت الذي ينهى.
Allah ya ce yi mamaki, mun fara higa tarihi kenan. Abu Jahil, fir'aunan Annabi kenan. Yi mamaki, in ji Allah, allazi yanha, wannan wanda yake hana.
عبدا إذا صلى.
Yana hana abdan, bawanmu, huwa nabi sallallahu alaihi wasallam, yana nufin ya hana shi iza sala, yayin da zai ibada.
أرأيت إن كان على الهدى.
Allah ya ce yi mamaki, ba ni labari, in kana, in ya kasance shi wanda za a hana, alal huda, in yana koda yana kan shari'a.
أو أمر بالتقوى.
Ko yi umarni da azu tsoron Allah, laifin kenan. Ya ce a tsaya tsantsar tauhidi, a kaɗai ta Allah, a bauta mar shi kaɗai. Ko yanzu ka tsaya kan gaskiya sai kai bakin jini, ya ɗauke ka bi gidaje marar aikin yi. Eh, amma in ka zama shi ci, kowa sai zama naka. Aw amara bi taqwa.
أرأيت إن كذب وتولى.
Ba ni labari, in kazzaba, in ya karyata shi Abu Jahal, wata walla anil imani, Kuma ya juya bai gaskata ma'aiki ba.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Ba yi da masaniya Allah yana ganin sa zai kama shi.
كلا لئن لم ينته.
Allah ya ce kai tsawa ga wannan kafiri, wallahi idan bai hannu ba.
لنسفعا بالناصية.
Allah ya ce wallahi za mu kama gahin zankonsa. La in lam yantahi amma huwa alaihi min al-kufri, in bai hannu ba akan abin da yake kai na kafirci, Allah ya ce ma kama gahin tukwalluma, ita ce nan kenan gaban goshi. Eh, baka ji ya faɗa ba, yake fayu kazubin nawasi wal aqdam. Allah ya ce ma kama tukwallumansa.
ناصية كاذبة خاطئة.
Makon kwaɗa maƙaryaciya ko mai laifi.
فليدع ناديه.
Ya ga ma'aiki gefen makamin Ibrahim zai sallah, sai wa annabi magana, ma'aiki sai masa da kakkausan murya, sai yake ganin yanzu a matsayinsa, sai yake ce ma'aiki alaihi salatu wassalamu cewa da zai kira yan kulab gaban ramin nan zai iya cika gaban dutsen nan da samari, wanda zai duk abin da yan majalisa wanda yan kaifi su kama duka. Eh, Allah ya ce, Allah ya ibe ma'aiki abin nan, ya ce kai haƙuri. Eh, yan majalisa zai kira, Allah ya ce in dai bai hana ba ba komai, ya kira yan fale da unadiya, ya kira yan kulab din nasa.
سندع الزبانية.
Allah ya ce wallahi ni kana kira zabaniyawa. Zabaniyawa kai daga jin sunan su ka san manya ne. Mala'iku gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun.
Lalle.
Ai yasa duk mai shegantaka ku bar shi yayi. In ya zo sai ya hada shi da zabaniyawa. Su ba jinsin ka ba ne balle su ji tausayin ka. In sun fara jibgar ka, in kana kuka sai su ɗauka dariya kake. Allah ka kare mu. Allah ya ce sanadau zabaniya, kuma zabaniya wannan ba su haɗa da su a nan ba ko dan akwai hadisi. Eh, lau da ana yahu da ya kira yan kulab ɗinsa la aka zatu zabaniyatu iyana, da zabaniyawa sun kama shi kuru-kuru sun sama da shi. To ba su haɗa nan ba, amma an faɗa a filin Badar ai nan suka gama da shi. Yasa manzo Allah yake cewa gara fir'aunan Musa da na fir'auna. Saboda fir'auna yayin da aka gwada mu'jiza da 'yan dabo da ya tara su, Allah ya taimake su suka gano gaskiya, suka ce amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Haruna. Fir'auna ya ji labari ya ce a amantu lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihra. Yace to tunda haka ne kuwa sai na yanke hannun dama da kafar hagun, sai na yanke kafar hagun da hannun dama tare da ku. To Allah ya bi Annabi Musa umarnin cewa a daren nan ka ebi jama'ar ka ku bar garin Masar, Fir'auna zai bi ku amma ya fitar da ba zai dawo ba. Annabi Musa a daren ya haɗa mutum 600,000 da wani abu ya bar garin Masar. Fir'auna sai aka gaya masa, sai ya taro shi ma ya aiko jiha jiha inda yake mallaka hannun gefen Sudan, sai da ya fita da mutum 800,000 da wani abu. Yana cika baki kamar yadda Qur'ani ya faɗa a suratul Shu'ara, ya inna ha'ula'i lahirzumatun qalilun wa innahum lana laga'izuna wa inna lajmi'un haziruna. Ya gama Allah ya ce mu kalle shi, fa akarjnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Ya fita ibar garin Masar, sai da asuba ta yi haske ya bayyana a duniya. Falamma tara al jam'ani, jama'u bi sun ga juna. Idan jama'ar Annabi Musa suka waiwaya sai su ga ƙurar dawakan Fir'auna kamar hadiri ya taso, shi kuma yana tsinkayo su, kuma gaban su ga ruwa ya tare. Shine har suka kai ƙara gun Annabi Musa, suka ce ya annabin Allah, gaban mu ga maliyar ruwa, inda kalinahu garakana, in mun shiga ruwa hallaka zami, wa fir'auna kalfana, ga fir'auna bayan mu. Yace kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Sai ya hada su da Allah. Eh, sai tauhidi ya tabbata. Allah ya ce to ya Musa, ɗauki sandar ka doki wannan ruwa. Annabi Musa ya ɗau sanda ida ki ruwa, fanfalaka fa kana kullu furqin ka daudil azim. Sai da wannan ruwa ya musu espira 12. Allah ya ce to ku yare 12 ne, kowanne yare ya bi hanya ɗaya. Kankara ga ta ta zama gilas, kuna kallon juna. Sai da suka je tsakiya sai gashi ko Fir'auna ya zo bakin ruwa. Aka ga masa kirari, ruwa ya ga Allah ya ba da hanya. Ya ce ai, ya ce ni na ce ya kauce zan biyo Musa. Annabi Musa da ya ketara sai Allah ya ce to ka tsaya kai da mutanenka ku ga yadda za a yi. Fir'auna ya gama shiga ruwa sai ruwa ya kama narkewa sannu sannu, sai ruwa ya kama gwiwar doki. Ya ka kai kara cewa ruwa ya hana jama'a sauri. Ya ce ai zan mar magana, wani aikin nake a baya. Ana nan ana nan dai sai ga kuma doki ya fara taba haɓasa na taɓa ruwa. Aka kuma kai ƙara, ice na gaya muku wani aikin nake zan mar magana, kun san sanda nace ba mu hanya. Ice to tunda kun damun kowa ya ta kansa, ƙarya ta ƙare. Fagashiyahum min al-yammi ma gashiyahum. Anan ruwa ya gama da su, saura Fir'auna shi kadai. To ana aka kure shi, da ya ga ba dama hallaka ta taho, sai ya nemi ya dawo cikin musulmi. Yace amanta annahu la ilaha illa allazi Sai ya ce amanu bihi banu Isra'ila. Kaga ya nuna cewa shi ya san cewa kafiri ne, ƙarya i a baya, yanzu zai dawo kan gaskiya. Amma Abu Jahal da aka zo yaƙin Badar bai wannan ba, sai ya faɗi mummunar magana, har yake cewa Abu Abdullahi dan Mas'ud da ya tadda shi a cikin jini, mala'iku sun sara shi, sai yake tambaya ina manzo Allah, yake ga Rasulullahi can cikin sahabbai suna tattaunawa, tunda ya ga gumurzu ya kai gumurzu, zato yake annabi ya bar duniya. Sai ya ce in ka je ka gaya masa ko a lahira ba ni ba shi.
Subhanallah.
Yasa annabi ya ce gara fir'aunan Musa, ka duba fir'auna fa ta'adin da i a duniya, sai da iyanka jariri 12,000. Qur'ani nan sai da ya kawo sunansa sau 74. To Allah ya ce fal da unadiya, ya kira yan jama'ar kulab ɗinsa sane da uzabaniya, mu kama kira zabaniyawa.
Kalla la tuti.
A cikin barin sallah, wasjud, kai sallah domin Allah, wa qatarib minhu, ka kusanci Allah, bi da'atihi, da yi wa Allah da'a. Eh, wato wannan ya nuna lalle mu yawaita sujjada da yawan sallah, shi yasa duk abin da ya taso annabi sallah yake. Eh, ba inda bawa ifi kusa da Allah kuma irin cikin sujjada. Shi yasa annabi ya ce in kun ruku'u ku girmama Allah, in kun sujjada ku yi ta ƙoƙarin addu'a, za a amsa muku. Yasa ko sallar farilla ce an yadda ka kai goshinka kasa, dage da ambatan Allah, dage da roƙonsa, ko menene, ko ca za ka yi baka kuɗi, kai ta addu'a, Allah zai amsa maka. To Allah ya amsa addu'ar mu.
Suratul Qadri makkiyatun wa hiya khamsu ayat. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ga suratul Qadari, sura ta 97 a cikin Alqur'ani. Makiya ce, tana da ayoyinta guda biyar ko aya shida. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Mu ne, in ji Allah, na hannu, in ji Allah, mu muka saukar da Alqur'ani jimlatan wahidan min lauhil mahfuz ila sama'id dunya. Daga lauhil mahfuz zuwa saman duniya aka ɗauko Alƙur'ani a daren Lailatul Qadari, dan da ake kaddara komai da komai. Da aka ɗauko Alƙur'anin nan, sai da mala'ika 70,000 ira ko mala'ika Jibrilu. Ƙur'ani malam, Allah sa Ƙur'ani ce mu, Allah sa mu bi umarni na Alƙur'ani, Allah sa mu hannu daga hane-hanen da Allah ya ce mu hannu. Da aka zo sai aka ajiye shi a nan a hannun hafazatu, wanda Qur'ani ya ba mu labari a cikin Abasa, bi aidi safara kiramin barara, su aka bai rikon Alqur'ani, a ajiye shi a ƙasa. Wane mutum, wane mutum! Yanzu me yasa kaga mutane sun kalkalta? Ai baiwa littafin Allah ne baya. Eh, to Allah ganar da mu. To lokacin wannan aka ɗauko Alqur'ani aka ajiye shi a wannan ɗaki na Baitul Izza. Daga nan kuma ake kawo shi gwargwadon buƙata tsawon shekara 23. To Allah ya ce mun saukar da shi ne fi Lailatul Qadari, dare mai ɗaukaka.
Wa ma adraka ma lailatul qadri.
Kai mai sauraron karatun Alkur'ani ko mai karantawa, wa ma adraka, me ya sanar da kai ma Lailatul Qadari, me ake nufi da Lailatul Qadari? Ta'aziman li sha'niha wa ta'jibun minhu. Wannan kuma girmama damarin daren ne, dare ne da Allah ke kaddara komai da komai.
Lailatul Qadri khairun min alfi shahr.
Lailatul Qadari, Allah yake daren Lailatul Qadari khairun min alfi shahrin laysa fiha Lailatul Qadari, wal amalu salihu fiha khairun minhum fil alfi shahrin laysa fiha. Daren Lailatul Qadari, ibada a cikin wannan dare. Kai Allah mu godiya, Allah jayin Allah, me Allah godiya. A daren a same ka kana karatun Alqur'ani, istighfari, salatin annabi, sallan nafila. To dadan da Allah zai baka ya fi a samu wani yayi wata 1000 bai huta ba. Abin da za a tara ma ya fi wata 1000 wanda babu wannan daren a ciki. Dare ne ƙwaya ɗaya, yan uwa musulmi. Allah ya ce khairun min alfi shahari. Wata dubun nan kuma malamai sun ce shekara 80 da shekara 3 har da wata 4. Tare da mu muna da ƙarancin kwanaki al'ummar annabi, sai Allah ya ɗauko wannan alheri ya ba mu. To Allah ya mana muwafuka da wannan dare, domin daren yana wucewa duk shekara, kuma yana wucewa ne cikin watan Ramadana. A Ramadana kuma a goman ƙarshe aka ce mu lalame shi, kuma a goman ƙarshen ma mu neme shi a mara, ko 21, ko da 3, ko da 5, ko da 7, ko da 9. Hadisai da yawa kuma suka ce daren 27, amma gaibi ne na Allah ya san inda ya ajiye shi. Ana so dai jama'a in daren ya zo mu daina daurewa, mu fi ƙarfin zuciyar mu aje baccin nan. Kuma kaka ce he Ramadana ya zo zaka daina bacci, tun yanzu ba dage. Idan yanzu baka komai, in dare yi aikin ka kai ta bacci, sallah sai ka makara. In Ramadanan ya zo ma kasalar tana nan, sai ta rufe ka, abin ya wuce ba kai. Amma in ka daure yanzu kullum cikin dare ka daure, ka daure ko izubi na Alkur'ani ka karanta cikin nutsuwa da ka'ida, ka ne domin Allah, ibada ce, ka ɗau wannan lazim ba fashi. Ko kuma ka daure kullum za ka yi raka'a biyu Dan da ka riƙa 10 ka fasa, gara ka ɗau bibi ka dawo kana yi. To Allah ya zai taimake ka, sai kaga ana muwafaka da irin wannan dare, saboda dare ne mai albarka, ƴan uwa. Eh, dare ne yana nan yana wucewa a duk Ramadana, sai dai in ya zo ba kamar yadda ake cewa za mu ga ba bishiyoyin garin nan, ba gidajen garin nan, ba haka ba ne. Sai dai ana so mu riƙa kusantar malamai masana Allah. Akwai hanyoyin da in ranar je zai wuce, to da rana akwai alamu da ake gane dare, kuma akwai lokutan da ake so mu tara. Lalle ne dare ne mai albarka. Allah ya ɗaukaka al'ummar Rasulullahi. Dare ne da Allah ke kaddara komai da komai. Qur'ani zai gaya mana.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Tanazzalul mala'ikatu, an shafe ta ɗaya kenan, ta tanazzalu, mala'iku na sassauka a wannan dare, mala'ikun kuma na rahama. War ruhu, hadda Jibrilu. Kaji malam, an ce mala'iku na zuwa, ai Jibrilu ya shigo, shi ma mala'ika ne, sai aka ware shi saboda girmamawa. Allah ya ce war ruhu, hadda Jibrilu, fiha, a cikin wannan dare. Kaji duk shekara mala'ika Jibrilu sai ya zo garin nan, sai ya zo unguwarku, sai ya bi layinku, kila ya shiga gidanku, kila ku gaisa baka sani ba. Musulunci da daɗi iki. Eh, shi yasa duk wanda Allah ya bashi ya zama musulmi, i kare wa Allah godiya, sai bi ta fata Allah sa mu mutu a musulunci. Dan Sayyidina Ali hadisi yana cewa tamamun ni'ima, cikan ni'ima ga bawa, almauta alal islam, ya mutu ayya musulmi, ta Allah sami kyakkyawan ƙarshe. Eh, to kaji duk shekara mala'ika Jibrilu zai zo har da mala'ikun rahama a cikin daren. Shi yasa wata ran manzo Allah ana zaune da sahabbai, sai ya tashi ya hau kan mumbari. Matattakala ce guda uku mumbarin manzo Allah. Ya taka ɗaya ice amin, ya taka na biyu ice amin, ya taka na uku ice amin. Sai ya zo ya zauna, sahabbai sun mamaki. Ice Jibrilu ne ya zo ya yi addu'a, ice duk mutumin da watan Ramadana ya tsaya, irin falala da jin kai da Allah ke a wannan wata, an buɗe ƙofa aljanna takwas, an kulle ƙofar jahannama bakwai, an ɗaure shaidanu, an sako rahama sosai, irin abin da Allah ke na karama na girmama mummune masu yi da'a, kana musulmi har Ramadana ya wuce baka shiga cikin waɗanda Allah ya yanta ba, Allah wadaran wannan mutum. Shine nace amin. Kaga wannan ya nuna mu dage yan uwa. Amin ta biyu, Jibrilu annabi ya ce yayi addu'a, ya ce duk mutumin da suka zauna da mahaifansa, ga mahaifiyarka ga mahaifinka, ko ɗaya ne da rai ko duka biyu, zaman su da su baka amfane su da komai ba ta ɓangaren ciyarwa ko shayarwa ko daddar magana ko gyara musu gurin kwana ko ɗaukar ɗawainiyarsu da wani ƙoƙari wadda za su yi farin ciki ta wannan sanadiyya, Allah ya yafe maka laifinka, domin ana samun gafarar Ubangiji ta hanyar iyaye. Yasa aka ce aljanna ma tana ƙarƙashin dunduniyarsu. Saboda haka sai a daure inda iyaye a ta faranta musu. Da duk mutumin da ya zauna da iyayensa bai samu jin kan Allah ta hanyar su ba, Allah wadaransa, in ji Jibrilu. Annabi sai ya ce amin. Yasa sai mu daure, in iyayenka sun mutu kai ta musu addu'a. Inda iya ƴan uwansa a girmama ƴan uwanka, ƴan uwan iyayenka iyayenka ne, kuma ka musu sadakatar jariya da niyyar Allah ba su ladan a kabari. Ka sai wani abun alheri ka ajiye, qur'ane ne, masallaci za a gina, me za a yi, da niyyar ladan Allah ka kai kabarin iyayena. To Allah ya faranta mahaifanmu. Amin ta uku ya ce duk mutumin da aka maka salati a guri ya shiru bai amsa salatin ka ba, wannan mutum yayi asara, marowaci ne, Allah wadaransa. Annabi ya ce amin. Ma'ana in kana guri a ce la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi, ka kasa cewa sallallahu alaihi wasallam, to kayi asara. To saboda haka alheri yana da yawa ƴan uwa, sai mu gode wa Allah. Allah sama a cikin wannan alheri. Allah ya ce mala'iku na zuwa hadda Jibrilu, amma suna zuwa ne bi iznin rabbihim, ai bi amrihi, da al'amarin Ubangiji, min kulli amrin, a dukkan komai, qarahu Allah fiha tilkal sana, abin da Allah zai hukunta kaf a cikin wannan shekara. Za a baiwa ne, za a yi kaza, za a hana wani, za mu sawa ne, za mu yi kaza, wani zai farin ciki, wani zai hau, wani zai sauka. A daren Allah yake kaddara komai da komai, kamar yadda Alqur'ani ibama labari a wata sura, Suratul Dukhan. Allah na cewa fiha yufraqu ko kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilina. Haka ne ko? Haka Allah ya faɗa. Eh, a daren ake komai da komai. To tun bajal ake, ina laifi a ce ana kasafi, kana zaune a kyakkyawan kasafi da kai? Bajal irin wadda gwamnati take yi, sai dai ba irin gwamnatin Allah ba, ta Ubangiji bajal ɗinsa ba irin gwamnatin duniya ba ne. Dan ta duniya in ta yi a guri ɗaya abin yake tsayawa, nan yake ta da'ira ya je ya dawo. Ta Allah ko ta haɗa kowa da kowa, tsuntsu na sama, tururuwa na rami, duk abin su ya same su. Saboda haka sai mu koma gun Allah ƴan uwa. Allah ka gafarta mana. Allah ya
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Salamun hiya, kabarin muqaddamin kenan ko?
Allah ya ce idan rannan ranar daren zai wuce, in magariba ce rana ta faɗi, salamun hiya, daren gaba ɗaya aminci ne a cikin sa hatta maɗala alfajiri, har alfijir i bayyana. Mala'ikun rahama na yawo suna sallama ga mumini, suna sallama ga mumina. Allah sa mu cikin wanda za mu gaisa da su.
Suratul Qayyimati madaniyatun wa hiya 8 ayat. Allahu akbar.
An zauna daga nan.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ga suratul Qayyima ko suratul Bayyina. Yau ga ma a kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan an ce madaniya ko? To Allah ya nuna mana shi a baccin mu. Allah ya shayar da mu ruwan alkausara. Allah kuma ya kai Madina kabarin manzon Allah. To tana da ayoyinta guda nawa? Takwas. Kuma sura ce ta 98 cikin Alkur'ani. Wannan akwai hadisin Annabi. Yayin da wannan sura ta sako a fadar manzon Allah, sai ga wani sahabinsa Ubayy bin Ka'ab. Annabi yake ce masa, ya Ubayyu, inna Allah amarani an aqra alayka lam yakun. Allah ya umarce ni in karanta maka lam yakun ka ji. Wa sammani laka, ya ce Allah ya ambace ni, ce na'am, Allah ya ambace ka. Ka ji malam. Sai fashe da kuka saboda jin daɗi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji mu Allah sami irin wannan kuka na farin ciki. Allah ya sami irin wannan kuka na daɗi. Ka ji malam, sako daga Hayyul Qayyum. Gashi mu duniyar ma ake so ta ki ko? Ka ji bayin Allah malam wanda suke da gaske. Allah ya ba mu albarkacin su. To shine malam ya ce mu zo ga suratul Bayyina. Bismillahir rahmanir rahim.
Lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina.
Lam yakun allazina kafaru, Allah ya kira Yahudu kafirai, ya kira Nasara kafirai, kuma da su ba kafiran ba ne, dan su suka yadda da Annabi Musa, su suke riko da Attaura a duk duniyar nan, kafin su cancanta abin ya koma Yahudanci su bi san zuciyarsu. Me yasa aka kira su kafirai? Kafircewa Annabi da Alkur'ani, inkari da suke da sun hasada da suka yi manzon Allah. Tunda a da can sun yadda da zuwan annabin kafin ya zo, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, wa kanu min qablu yastafatihuna alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi sallallahu alaihi wa sallam. To shi yasa Allah ya ce to ba su gushe akan abin da suke kai ba hatta tatiyahumul bayyina, sai da bayyana ta zo, shine Alqur'ani ko Rasulullahi alhujjatul wadiha wa hiya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce
Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara.
Rasulun min Allahi, badalun min albayyina din kenan, wa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama. Jakada ne daga Allah na musamman, ya talu sufuhu mutahhara, wanda yake karanta takaddu tsarkaka, wadda suka kawo da duhu suka kawo haske, suka kawo da shirka suka kawo tauhidi, suka kawo da munanan halaye suka kawo kyawawan halaye. Allah ya ɗora mu akan wannan shari'a ta Alqur'ani.
Fiha kutubun qayyima.
Fiha, a cikin waɗannan takaddu tsarkaka, kutubun, akwai ahkamun mukattaba, akwai hukunce-hukunce qayyima masu daidaituwa, wasu masu tsari, su ne shari'ar Islama.
Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina.
Wa ma tafarraqa allazina utul kitaba, ba su samu rarrabuwa ba su ahlul kitabi. Bayan Alqur'ani ya zo, wasu suka yi imani, wasu suka kafirce. Dan Annabi ya ce addinin Yahudu sai ya rabu kashi 71, addinin Nasara sai ya rabu gida 72, wannan jama'a ta musulunci sai saka su kashi kashi 73, in ji manzon Allah. Amma Annabi sai ya ce kashi ɗaya ne zai samu tsira, in ji Annabi. Aka ce su wane ne za su tsira? Ya ce waɗanda suke kan abin da nake kai ni da sahabbaina. Ya kamata mu tambaya, yaya sahabban Rasulullahi suke? Kamar yadda muke haka suke? Kai kanka ka san ba haka ba ne. Domin musulmin yanzu ba ƙaunar juna, ba haɗin kai, ba kara, ba zumunci. Wani ma so yake ga ɗan uwansa bin diddigi yake tuno laifinka. Kai da za ka yi laifin ya suturce ka, a'a, wai so yake kai laifin ya faɗa. Ina burgewa ga wannan? Ya kamata da mai ta gwada ƴan uwantaka ta musulunci. Annabi ya ce za a rabu ƙungiya 73. Ashe ko ƙungiyanci mutum zai ya san wannan irin ƙungiyancin ziki. Lalle ne mu sauƙaƙa. Sahabbai suna da ƙaunar juna, suna da alkhairi, suna riƙo sawu da kafa da addinin Allah. Mu ko yanzu abubuwan ya zama sai dai in za a yi riya. To Allah ya ba mu haɗin kai. Kuma Allah ya sa muna cikin jama'ar da za mu samu tsira, mu da iyalanmu da masoyanmu. To Allah ya ce ba su samu rarraba ba sai bayan gaskiya ta zo, shine Annabi Ya zo da Alqur'ani sallallahu alaihi wasallama wanda yake mu'jiza gare shi gagara koyo.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah ya ce wa ma umiru fi kitabihim kenan, at-taurata awul injil, ba a umarce su a at-taura ko Linjila ba illa li ya abdullaha an ya abudu, saboda Allah shi kadai. Kuma Qur'ani ma da tauhidi ya zo, abu a kadai ta Allah shi kadai ake bautawa, ba a bauta kowa sai lillahi. To wannan aka nuna musu. To amma sun canja, tunda ya ce ittakazu ahbarahum wa ruhbanuhum ko arbabun min dunillahi wa qalat al yahudu uzair ibn Allah wa qalat an nasara masih ibn Allah. Yahuda suka riƙe Uzairu, Nasara suka riƙe Kirista, suka riƙe Annabi Isa suna bauta musu. Ba a umarce su da komai muku, Allah ya ce sai dai su bautawa Allah mukhlisina lahu din, a tsarkake shi, hunafa'a, kuma a karkata wato a daidaita akan daidai, shine mustaqimina ala dini Ibrahim wa dini Muhammad. Su daidaita, an musu umarni su daidaita akan addinin Annabi Ibrahim, shine hannafiyanci, da kuma addinin nan da Annabi ya jaddada shine musulunci. Idza jaa, yayin da Annabi ya zo an umarce su da haka, fa kaifa kafaru bihi, yaya suka kafirce da Annabi? Yi mamaki. To Allah ya ce ba a umarce su ba sai dai su bauta Allah shi kaɗai, su tsarkake shi, wa yuqimu sala, a tsaye da sallah cikakkiya da ruku'u da sujjada a yi ta cikin jama'a, wa yutu zakka, kuma a ba da zakka. Duk inda Allah zai magana sallah sai ya haɗa ta da zakka, tare suke. To amma yanzu an waye gari ga wasu masallata kuma suna sakaci dangane da wannan haƙƙi na Allah. Tare suke, duk inda Allah zai je zakka sai ya ce zal. Haka ya ta faɗa mana Alƙur'anin nan daga sama har zuwa nan wajen sau 88. Allah na haɗa sallah da zakka, sallah zakka. To yin hakan a bauta Allah shi kaɗai, a yi sallah cikakkiya guda biyar, a yi zakka, wa zalika dinul qayyima, ma'ana wa zalika dini millatul Qayyim. Wannan shine addini mai kakke, hanya cikakkiya wadda za ta kai kan bawa zuwa ga rahamar Ubangiji.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البريئة.
To nan za a buga kowa tambarin da ba mai goge shi. Yasa musulmin da Allah yi ka musulmi, ka karewa Allah godiya, ka kuma ta ƙoƙari ka fi ƙarfin zuciyarka, ka yaƙi Iblis. Allah yasa baka cikin Yahudu, baka cikin Nasara, ba a tsince ka gindin wani dutse ko ruwa kana bautar wani Allah ba Allah ba, ka ci riba. Dan da aika ba Yahudi ko aika ba Nasari ko aika kana bautar wani Allah ba Allah ba, gara ai wani kututturen itace a faskare ka aito ya fi sauƙi. To ai Allah ba wasa ice da mu ba. Ice innal ladzina kafaru, wanda suka kafirta, min ahlil kitabi wal mushrikina, daga Yahudu zuwa Nasara da mushrikai masu bautar gumaka, dukkan su a hada fi nari jahannama. Jahannama wasa ce? Kuma khalidina fiha, an kaddara musu dawwama a cikin ta. Ula'ika, kun ga wayancan ko su nawa ne, hum sharrul bariya, su ne mafi sharrin halitta cikin jama'ar ka, inji Allahu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة.
Allah ya ce innal ladzina amanu, wanda suka yi imani cikakken imani, sun yadda da Allah da littattafansa da mala'ikunsa kam ɗinsu, ba su raba wannan annabi sun ba da wannan ba. Ƙur'anin gaba ɗaya sun yadda da duk hukuncin da Allah ya kawo, sun yadda da ƙaddara. Bayan sun yi imani cikakke, wa amilu salihat, suka yi ayyuka na ƙwarai wadda aka saka su, suka yi ɗawi wa Allah Ubangiji biyayya da ɗa'o'in da ya ce ai mar. Allah ya ba mu ikon yin ainihin yi wa Allah da'a da gaɓoɓin nan namu. To wanda suka tsaya imani suka yi aiki, ula'ika mu'minai kenan, sahabban Annabi, Allah sa mu cikin su. Ula'ika hum khairul bariya, wa'annan kuma su ne mafi alherin halitta cikin jama'arka, inji Ubangiji.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Wanda suka yi aiki mai kyau bayan sun tami imani, me za a musu? Allah ya ce jaza'uhum inda rabbihim, sakamakon suna nan ga ubangijinsu, janatu adani, ya ce zan ba su aljanna iqamatin gurin zama. Za a raba musu gona in sun je gona, a ba aiki za a gona ba kan gaban kai faɗi. Eh, lambu ne Allah ya shirya mana, Allah sa mu shiga da benaye na lu'lu'i da ƴan matan hurul aini. Ai ka je ce al'anharu tajri min tatiha, koramai na nan na gudu ƙarƙashin wannan gona taka. Kuma Allah ya ce kai An kaddara musu dawama, sun shiga har abada. Kai radiyallahu anhum bi da'atihi, Allah ya yarda da su saboda da'a da suka masu mu'mine. Waradu anhum bi sawabihi, su ma sun yarda da sakayyar da Allah ya ba su ta wannan lada. Wannan gawa zai faru? Zalika liman kashi rabbahu, wannan na nan ga wadda iji tsoron Allah. Kafa iqabahu fantaha an ma'asihi ta'ala. An ma'asiyatihi ta'ala, ya hani daga saban Allah. Duk abin da ka ji sako ne ko mun kankanta guji, duk abin da gana alheri ne bai ka ayi da kai. Allah ka sa mu cikin masu yi ma da'a. Na'am.
Suratu zilzali makiyatun wa hayatu su'ayat. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
Ga suratul zalzala, sura ce ta 199 kuma ayoyinta ma guda 9. Makiya ce ko? Bismillahir rahmanir rahim.
Iza zulzilatil ardu zilzalaha.
Yan uwa, aiki na gaban mu. Duniya dai ga ta, kowa na son ya ji daɗi. To amma kuma abin da ya kamace mu, ɗa'an nan da Allah ya ce mai mana dauri. Kabari ai kullun kaiwa yake. Akwai wanda ya dawo? Wa ya san lokacin tafiyarsa? To mu gyara halayen mu yan uwa. Mu nemi zaman lafiya mu da Ubangijinmu. Yanda muke musulmi, Allah ya ba mu ci da sha, ya ba mu sutura, ya baka gidajen kwana, ya sauƙaƙa maka rayuwar dan ƙwarai da gaske, ni'imomin Allah ba za su kirgore mu ba. To mu daure mu yi Allah. Ta'alam ila Allah fir ruka'i ya alamuka fi shidda. Tunda ya baka ni'imomin nan, dage ka zama na Allah, kai kuma sanda za a yi ga wancan bala'in to ba kai, shi kuma Allah ya zama naka. Saboda ana nan ana nan duniyan nan sai an kare kaf, dama ta gama ado yanzu saura tashi. Idan ta zo ta tafi kuma sai a zauna shekara 40 iskar da za ta motsa leda babu. Sai a umarci kuma wani ruwa ya zubo daga sama, mani ne irin na maza zai zubo kamar ni rijal, sai an zubo shi ya barbari kasusuwanmu, sai kuma a umarci Israfilu ya busa ta uku. Dama busar uku ce. Akwai wani fika fi suri fafazi a man fi samawati man fil ardi illa man sha Allah wa kulluna tuhu dakirina. Akwai wani fika fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. To daga nan sai ai summa nufika fihi ukra fa izahum qiyaman yanzuruna. To Allah sa mu tashi cikin amintattu. To lannan shine idan aka ce a busa ƙaho, kowanne rai ya san gangan jiki inda take. Za a girgiza ƙasar nan girgizawa. Shine Allah zai ba mu labarin motsa da za mu yan uwa. Ice iza zilzilatil ardu zilzalaha, za a motsa ƙasa ta girgiza matuƙar girgizawa.
Wa akhrajatil ardu athqalaha.
A rannan ƙasa za ta fitar da duk wani nauyi da yake cikin ta kaf, kunuzuha wa motaha, fa alqaha ala zahariha, duk sai ta jeho su a bayan ta barjak. Iya dan adam, iya aljan, kai hatta demun ya kutu gwal dinari ba nata ba ne, duk sai ta koro su waje. Yayin da wannan ya faru,
wa qala al-insanu ma laha.
Wa qala al-insanu al-kafiru bil ba'si, kafiri da yake ganin ba za a tashi alkiyama ba, rannan zai miƙe cikin firgici ya ce malaha, ma'ana iya mamaki a bisa abin da ya samu kansa a ciki. Yace me ke ƙasa take rawa da mu? Dama Allah ta'ala ya ce ranar alkiyama in an tashi kafirai za su riƙa cewa man ba asana min marqadina, mummune su ce haza ma wa adar rahman wa saddaqal mursaluna. To lannan zai miƙe iya malaha malaha.
Yawma idhin tuhaddisu akbaraha.
Yawma izin, a wannan rana, tuhaddisu akbaraha. Wata rana ma'aiki na kihingide alaihi salatu wassalam, sai ya ja wannan aya, sai ta ya zauna, yace atadari ma akbaraha, kun san menene akbaraha? Kun san menene akbaraha? Sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah dai da annabi suka sani kadai. Sai ce turannan ƙasa za ta ba da labarin abin duk da aka yi a bayanta kaf. Tuhaddisu akbaraha kenan. Tukbiru za ta ba da labari bima amila alaiha min khairin wa sharri, duk abin da kai na alheri ne nan sai ta faɗa. Amaraha, saboda Ubangiji ne ya umarci ƙasar da haka a ranan.
Yawma izin yasdurun nasu ashtata.
A wannan rana jama'a za su fito a kabari, yan su hurhuna kenan, za su fito saboda tsayuwar hisabi, ashtatan mutafarriqina, a rarrabe. Wasu suna zuwa sai a yi ɓangaren dama da su, ya ba su takardu a hannun dama.